Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 31. Sai da motar ta fice sannan muka dawo cikin gidan. Falon na zauna ina kunna kallo. Ya Didi ta ce, "Fita zan yi Nana, ko na tura miki sawa usta ki fira daga can ɓangaren su." Na ce, "A'a ya Didi, zan zauna har ki dawo. In ma ina son wani abu ne ai ga masu aiki na. Ba na son hayaniya ne yau." Ta ce, "To shikenan, bar na je. Wai biki ake gidan baban su Hauwa'u yau, zan ƙoƙari na dawo da wuri. In har kin ji shiru ki kira su, kin ji nan." Murmushi ne yadda take kafa kafa da ni, abin yana min daɗi sosai. Shirya ta ta tafi, na zauna ni kaɗai a gidan, zuciyata babu daɗi ko ƙanƙani. Ina kallon wayata na ta haske, sai dai na kalle ta kawai na ɗauke ido na, dan na alƙawarin ba zan sake ɗaukar wayarsa ba. Ya je can ya ji da wanda yake ganin ita ce farin cikinsa, ya bar ni da ya jinyar zuciyata. Bai iso Kaduna ba sai ƙarfe 11 na safe. Ba ƙaramin gudu ya ba. Gidan Yadidi ba bakon shi ba ne ba, sai sha zuwa da Abu wurin Nana. Don haka sai ya ɗauki hanyar gidan. Yana ɗaukin saka idonsa a cikin nata, wanda ba kaɗan ba ya misin ƙwayar idanun nata mai saurin jefa su a cikin wani hali. Bakin gate ɗin gidan ya tsaya yana hon, mai gadi ya zo ya buɗe, yana ganin sa ya gane sa, suka yi musabaha. Ya ce, "Masu gidan suna nan kuwa?" Ya ce, "Eh to, Hajjiya dai ta fita, amma baƙuwarta tana nan. Wannan ƙanwar kaɗin nan." Jinjina kai yana isa wurin fakin ya daidaita motar ya fito, yana ɗauko ledar da ya tsaya a hanya ya siyo mata apple da chocolate da ƴan kayayyaki, don ya san tana ci, masu tsananin tsada. Yana yawan ganin ta tana cin su. Mai gadin ya ba 2,000 ya ta godiya, ya nufi cikin gidan da ba tare da shamakin komi ba. Ina kwance cikin dogon kujera ina kallon MBC 2, suna wani fim Wonder Woman. Na natsa ina kallon sosai saboda ya fara ɗebe min damuwar da nake ciki. Na ji knocking ƙofar falon. Na ja tsaki, waye zai tada ni? Na tashi na nufi ƙofar, riga da wando na jikinsa jeans blue sai farar top ta kama jikin sosai. Breast ina kamar za su yi magana. Haka jeans ɗin ya fitar da shape ɗin hips ɗina. In har namiji ya kalle ka sai ya haɗiye miyau. Jiki a sanye na buɗe ƙofar, kawai na tsinci idanuna cikin nasa. Ba ƙaramin mamaki ne ba. Na ja ba ina ƙare masa kallo, shi ma ni yake kallo. Tun daga ƙasa har sama, gashi ba kallabi a kaina balle hula. Wani miyau ya haɗe yana jinjina diri da kyan jiki irin nata, sai dai na tsinci muryarsa yana cewa, "Ba za ki min iso ba kina ta kallo na?" Sai lokacin na da nutsuwa ta na bashi hanya, da ƙyar maganar ma take fitowa na ce, "Bismillah." Sai da ya shigo na maida a ƙofar na rufe cikin falon ya shigo yana zama tare da cewa, "Wash Allah, na gaji sosai." Kofar ban ce masa ba ne hanyar ɗaki na ce, "Ina za ki? Wurin ki fa na zo." Jiwa ne a sanye na ce, "Zan yi abu ne a cikin dawo." Ya ce, "Za ki bar ni a nan ne kaɗai?" Na lumshe ido na ce, "To taso." Ai kamar jira yake ya taso yana riƙe da ledar ga hannu. Ba abin da yake sai ƙara mata kallo. Ba kaɗan ba kayan sun yi mata kyawu gabaki ɗaya. Gaba na yana bi na a baya har ɓangare na. Na tura ƙofar falon ya bayyana da yake fitar da ƙamshi mai kashe jiki. Na mai da ƙofar na rufe na ce, "Ka zauna ina zuwa." Na bedroom ina da jikina a takure saboda na san kayan sun nuna siffar jikina sosai. So dole zan canza su. Dogon riga na samo ta atamfa amma ta simple ɗinki. Na sa ta na yane kaina da farin bel, na sake fesa turare ga kayan jikin na. Na kalli fuskata na ga ta yi fresh, ba ta buƙatar komai. Sannan na fito wurin kayan kallo na je na kunna, sannan na juyo ina kallon shi ma ne yake kallo. Sai na wurin da yake ina saurin ɗauke kaina. "Bar na kawo maka ruwa." Bai san ya aka idan sake mishiya ba, hannu ya miƙa mani ya ce, "Zo." Wani kallo na masa na me kake nufi? Ya sake cewa, "Ki zo." Na ce gabana sai ya faɗi, na kasa isa inda yake don ƙafafuna sun yi min nauyi. Ya ce, "Ko ni na zo ne?" Na fara taka a hankali kamar ina tausayin ƙasar. Na isa gab da shi sai na tsaya. Haji ne kawai ya jawo hannuna ya zaunar da ni gefensa. Ya matso sosai kusa da ni dan da na gabana ya ringa bugawa. Sai da ya haɗe gab gab da ke tsakanin mu na ji muryarsa gab da fuskata da wani irin sanyi sosai. So nake na tashi na kasa sosai, gabana yake faɗuwa. Ya ce, "Me yasa kika canza waɗannan kayan?" Ja baya nake da fuskata na ce, "Dama ina ƙoƙarin canza su shine ka zo." Ya limshe ido ya ce, "Sun mai kyau, ya kuma zaki maida su?" Saurin kallonsa ne ya wani limshe idon sai ya ce, "Please." Ban san na tashi tsaye ba na ce, "Bar na kawo maka ruwa." Ban saurari abin da zai ce ba na fice, jikina yana rawa. Na shiga uku, miya haka yake ƙoƙarin yi ne? Gaskiya bana so zuciya za ta iya fitowa waje. Dariya yayi sosai bayan fitar ta ya ce, "Za ki gane ni yarinya." Ya fiddo wayarsa da Hafsat ke ta faman yi masa flashing. Bai san tsaki ya fito bakinsa ba saboda dai nacin nan shine baya so, zai iya cewa ma kiran da take masa yafi wanda yake mata. Text ya mata cewa yana busy, idan ya samu lokaci zai kira ta. Da kaina na zuba masa pepper soup, sannan na ɗaukar masa Hollandia da exotic, sai ruwa na haɗo a tire da cups. Jikina a mugun mace na nufo falon nawa. Na tura a hankali tare da 'yar sallama. Saurin tasowa yana ansar tiren hannuna. Ya ajiye ya ciraf ya riƙo hannuna. Saurin kallon sa dai ina son anshe hannuna na ce, "Please, don Allah sake ni." Bai saurare ni ba sai da muka zauna kusa da kusa sosai muka zauna.
Hannu yake kallo yadda kumbuna na suka yi kyawu da jan lalle da baki. Jina ya ce, "Sun yi kyawu sosai." Sauran anshewa ne zan tashi, ya saurin sake riƙe ni cikin kosawa. Na ce, "Wai me haka ne don Allah?" Raso da kai irin abun yara ɗin nan har da kama kunnen sai ya ce, "Please Aisha, forgive me." Da daure fuska ina turo baki. Murmushi ya ce, "Ni fa ba bakin ki nace ki turo min ba. Wannan ki aje ba yanzu ba tukun." Zaro ido na ne saurin tashi, shi ma tashin yana shan gabana yana haɗe hannuwansa duka yana marare cewa, "Aisha, please, I'm sorry, jiya na bata miki har kika zub da hawayenki a banza." Ƙasa nake kallo ban ce komai ba. Hakan ya sake saka shi matsowa sosai har suna jin numfashin juna. Zuciya fast fast take bugawa. Ji nake kamar na ɓace a wurin, jikina tsuma yake. Wannan sabon salon abin haukata ne yake son yayi. Ɗago haɓa ta yi, idan mu ya shiga cikin juna juna. Ƙuri muka yi ma juna, ban sanya aka yi na ji ƙwalla ta cika idona ba. Ne saurin sauke su ƙasa ina ja da baya. Hankalin sai sake matuƙar tashi ya dawo gabana inda na zauna cikin one seater, ya durƙusa gabana ya ce, "Aisha, yanzu ma kukan zaki? A tunanina ban yi wani laifi ba, ban sani ba ko a cikin magana ta jiya akwai abin da ya tunzura ki har haka. Kin san halin da kika jefa ni jiya kuwa?" Kallonsa ne yana ƙoƙarin riƙe hawaye na ce, "Akan me zaka shiga cikin wani hali? Saboda wani dalili kuma? Kaga ba kai min komai ba. Ba akan Hafsat ba ne ba kike magana jiya, na fahimce ki kuma zan ba akan Hafsat ba ne ba kake magana ba jiya, na fahimce ka kuma zan baka dukkan goyon bayan da kake buƙata. In har kana tunanin zan damu, to ka daina. Babu wani abin damuwa a nan. Zan fi son hakan ma ni ma a ce ka samu wacce take so ka aure ta, kuma kai ma kake son ka aure ta, don zama da wanda baka so bai da daɗi." Dafe kai ya ce, "Aisha, ki fahimce ni. Na fahimce ka sosai wallahi. Kana so kai wani auren ne saboda ka samu wacce kake so. Kana gaya min ne don kar in ji abin kwatsam, ko ba haka ba ne ba? Ni kaɗai na san irin duniyar da nake, irin daure da nake." Inda nake zaune na tashi na jawo table gabansa na ce, "Ka ci wani abincin da ka zo baka ci komai ba, bar na je na dawo." Na nufi ƙofa, sai dai kawai na ji ya fusgo da ƙarfi na faɗa cikin kyakkyawan ƙirjinsa. Wani irin riƙo ya min, hannunsa ga wrist ɗina ya zagaye shi, gudan kuma ta bayana ya min wani irin riƙo da tabbas da abin da na ji shi ma ya ji, dan na ji yadda zuciyarsa take bugawa da ƙarfi. Wata irin ajiyar zuciya muka sauke daga ni har shi. Dan da na jikina ya fara tsuma, ina son anshe kaina amma ya riƙe ni sosai. Babu alamun zan iya kwacewa, sai kawai na saka kuka da nake dannewa a cikin ƙirjina. Ɗaura kaina ne saman ƙirjinsa ina kuka wanda yake tahowa da ƙasan zuciyata yake fitowa fili. Wani irin numfashi yake ja mai cike da wani irin yanayi. Kwantar da kai yayi yana shafa a kaina tare da bubbuga bayana. Sosai nake kukan da da kaji ka san an jima ana tara shi. Wani mahaukacin feelings ne suka taso masa yayin da zuciyarsa take narkewa, kukanta yana sake ragargaza masa zuciya. Na fi minti 5 ina kukan kafin na fara sassauta ina shishshika. Lokacin da na lura da inda nake kwance, sauran tashi ne ina shigewa bedroom na bar sa a nan. Faɗawa ne saman gado ina fincike belt ɗin, ji nake kamar zan haukace. Me ya faru haka? Na bani wani irin kallo zai min? Sai na sake sakin wani kuka haka. Na tare da abuna har na haƙura, ban san iyakan lokacin na ɗauka a nan ba. Har ban san bacci ya sace ni ba. To tun baya tafiyar da cikin ɗakin ya zube cikin kujera na sauke numfashi akai akai. Duka hannuwansa ya tura cikin gashinsa yana yamutsawa. Duk inda gashi yake cikin jikinsa ya miƙe, ziga jikinsa ce take tashi. Har yanzu jin ta yake cikin jikinta. Ji yake yi kamar zai haukace. Idanunsa ya rintse yana furzar da iska a bakinsa. Wata irin kasala ta sako masa. Ba zai iya irga iyakar adadin mintunan da ya kwashe a wurin kwance ba. Shi dai ya ji ana ta kiran azahar kuma ba bacci ne ya ɗauke sa ba. Da ƙyar ya iya buɗe idanunsa yana kallon agogo, ƙarfe 1 na rana. Tashi yana sauke ajiyar zuciya. Ya jima kansa sauke a ƙasa kafin ya fita daga falon. Can wurin mai gadi ya je ya shiga toilet ɗinsa ya fito ya ɗaura alwala suka fita zuwa masallaci. A hankali nake buɗe ido na ina miƙa na sallallami ina jingina bayana ga gadon ina ƙura wuri guda ido. Babu abin da yake dama ni a rai illa abin da ya faru few hours ago. Lumshe idanuna ne na buɗe ina tunanin ko ya tafi ko yana nan, ya ci abinci kuwa. Wannan tunanin da na yasa na saurin tashi na nufo falon. Buɗe ƙofar na leƙa, wayarsa na gani da ke ɗin motarsa. Sai dai da ya shigo da ita tun ɗazun. Sai na ji na ajiyar zuciya na koma ɗakina na shiga toilet ɗin. Wanka ne tare da alwala na fito, jallabiya kawai na saka na kabbar sallah. Shigowa falon ya baya daga masallacin da ƙofar bedroom ɗin ya nufa, ya tura ƙofar ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon ta. Tana zaman tahiya. Ƙare ma ɗakin kallo yana yaba kyawunsa, yana ayyana yadda zai ji daɗin bacci. Yadda ɗakin zai yi daɗin bacci. Falo ya koma ya zauna yana zuba ruwa a kwaf ya kurɓa yana ajiyar zuciya. Sallah mai sallah ne na cire hijab ɗin da jallabiya na ɗaura towel na fara shafa cike da kasala. Har ba da son na tuna abin da ya faru ɗazu. Ban jima ba na gama na hau feshin turare. Sai da ya mani son raina sannan na ajiye na buɗe inda kayana suke. A wardrobe still doguwar riga ce na sake ɗaukowa. Amma a baya shi baka mai zallar stones, ta yi kyawu sosai da sosai.
Na saka ina ɗaura belt ɗin red color, na tsaya ina kallon kaina a madubi. Tabbas na yi kyawu sosai. Murmushi na, dimples ɗina suka fito da suka sake fidda kyawu na. Sai na ji nauyin fita nake ji, da wani ido zan kalle sa bacin kukan da na sha a jikinsa? Tunawa da nai bai ci abinci ba nan turan da na kawo ma ban ga alamun ya taɓa shi ba. Black shoe ɗina red na saka, ina buɗe ƙofar a hankali cikin sanda kafin na fito ina taka a cikin falon. Duk na daburce, na ma rasa ta inda zan kama, sai dai tsaye kawai daga gefen kujera ina faman ya wasa da yatsu nan kaina a ƙasa. Kamshin ta kaɗai ya isa ya tabbatar masa da fitowarta. Idansa suka tai lu za su lumshe, saurin buɗe sai sauƙi akan ta jiya kamar ya sace ta yi masa kyawu ainu. Guntun murmushi yana jan iska ya ce, "You look so cute, kin yi kyawu sosai." Kasa kallon sa ne sai motsa dan baki na nake ina son na yi magana na kasa. Ya sake cewa, "Ki maganar ki mana." Yatsuna nake ta murza kafin na ji ya ce, kafin na ji na furta, "Ka yi haƙuri, na barka da yunwa, bar na je na kawo maka abinci." Wani smile mai tsada yake fitarwa ya ce, "Gaskiya ni ban haƙura ba." Sauran kallon sa ne daman kuma haka yake so. Yawan narke fuska na ya matsa baki na kwaikwaya ta yadda baki na yake gana haka yasa na san da ni yake. Sai na turo baki na ina daina kallon sa nace, "Bacci ne ya ɗauke ni, ban sani ba." Iska ya shaka ya ce, "Ya min daidai wannan baccin. Anyway, je ki kama abinci, yunwa nake ji. Ko na yi na kama hanya." Na fito daga bayan kujerar, murya ta can ƙasa nake jin ta nace, "Baka ci naman ba har yayi sanyi. Na je da shi sai na saka min. Bari na je da shi sai na saka maka a oven yayi zafi." Yadda take maganar kamar wata 'yar yarinya, sai soke soken kai take yi, ta kasa kallon sa. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Ya shafa kanshi ce, "Eh, zo ki ɗauka." Na tako na isa inda tray ɗin yake, na ɗauki bowl ɗin na juya zan fita, na ji ya ce, "Na zo na taya ki?" Juya ne na kalle sa na girgiza kai, sannan na fice daga cikin ɗakin. Kicin na nufa, na samu masu aikin har sun gama abinci. Na ce, "Karima, me kuka dafa? Na yi baƙo zan kai masa." Ta ce, "Ai yau kala ɗaya aka yi saboda Hajiya da Alhaji ba sa zaune. Shinkafa da miya ce aka yi da coleslaw sai farfesun yan ciki. Amma cikin miyar ma an saka naman rago." Na ce, "Okay, don Allah fara haɗa masa, ina zuwa. Amma ki san yadda ake shirya tire ko?" Murmushi ta ce, "Na sani Hajiya, za a yadda ya dace." Ne murmushi na ce, "Ga wannan naman, ki sake ɗumama shi sai ki haɗo da shi. Ba sai kin saka naman miyar ba." Ta ce, "To yar gidan Hajiya." Murmushi yayi, na juya na koma can falo na same sa yana waya, idanunsa akan TV. Ina shigowa ya maido idansa a kaina. Tsira min ido ya daina magana da yake yi na yan second kafin ya lumshe idanunsa yana cewa, "Kai, ni na ma ya daina fahimtar me kake cewa." Hannu ya miƙo mani alamar in zo, na maƙale kafaɗa ta. Murmushi ya saki ya sake miƙo min hannunsa har alamun roƙo yana cewa a waya, "Wai kai da ruwanka? Haka nan ba zan zo ganin ta ba sai da dalili. Okay, to ga ta nan, bar na baka ita ku gaisa, daman ba ku taɓa gaisawa ba." Yana cire waya daga kunnensa ya ce ƙasa ƙasa, "Dole ki zo, Faisal ne abokina yake son ku gaisa." Sai sannan na isa inda yake, kamar jira kawai yake in isa, ya cafke ne jawo ni gefen sai zauna. Hararsa ne ina anshe hannuna, wayar ya sa min ga kunne yana min alamar ne magana. Cikin siririyar muryata na ce, "Ina wuni?" Duk idanunsa ya zuba min su, ko ta ƙara burge su take, duk motsin da za ta je ke son da yake mata yana hauhawa. Faisal ya ce, "Lafiya lau amaryarmu, ya ke din?" A hankali nake amsa masa ina jujjuya yatsuna na ce, "Alhamdulillah, lafiya lau." Ya ce, "Shine kika uzura masa sai da ya baro aikin sa ya taho wurin ki ko?" Na turo baki na ce, "Ni fa ban ma san zai zo ba. Ba ni na kira sa ba Allah." Dariya Faisal shi kansa yana yanayin yarinya yana burge sa. Akwai ta nutsuwa ga kuma class. Ya ce, "Anya kuwa zan yarda? Saboda na ga alamar kin rikita min abokina da yawa. Ka dai kular min da shi har ya dawo saboda ina ji da shi sosai." Na ce, "Shikenan, nagode, a gaida mama." Ya ji daɗin magana ta ce za ta je insha Allah. Na zare kunne na ina kallon sa, murmushi yake idansa a kaina yake cewa, "Kar ka sake kira na, ina busy yanzu." Dariya yana kashe wayar daidai an yi knocking ƙofar, na tashi na je na buɗe, Karima ce da abincin da ta shirya. Kuma ya tsaru sosai. Ina mata murmushi na ce, "Nagode sosai Karima." Ta ce, "Ba komai, ya aiki na ne." Sai na shigo da tiran na ajiye, sannan na ɗauko wanda na fara kama masa na miƙa mata na ce, "Ki canza lemun wannan sun huce." Cikin girmamawa ta ansa, ta juya ta koma, na tura ƙofar sannan na iso. Na ajiye ƙasa ina ɗagowa ya ce, "Sannan ki." Kai na ɗaga masa na nufi hanyar bedroom ɗin cikin sauri ya ce, "Ina kuma zaki?" Na ɓata fuska na ce, "Ka ci abincin don Allah." Narkewa yana wani bi na da kallo. Na juya idanuna na ɗauke kai ya ce, "Ki dawo fira za mu please." Yadda ya magana kaɗai ya isa ya kashe min jikina. Na sadda kaina ina wasa da gefen belt ɗina. Ban ce komai bai sake cewa, "Kin ji Aisha?" Na turo baki na ban kalle sa ba na ce, "Zan ɗauko phone ɗina ne a ciki." Lumshe ido ni kuma na shige jingina bayana ne da ƙofar ina je da zuciyata ke beating. Me haka? Na tambaye kaina ina shafa fuskata.
Na ja iska na ce, wai duk wannan abin da yake duk na meye ne? Wallahi na kasa ɗauka. Na faɗa kamar zan yi kuka. Wurin mirror na isa na ɗauki wayar ina kallon kaina. Ido na duk ya wani lumshe kamar ina jin bacci. Na jima sosai kafin na samu na fito daga ɗakin. Na tadda har ya zuba ya fara ci. Na zaga daga can gefe na zauna cikin one seater ina satar kallon sa. Da na ga za mu haɗa ido sai na ɗauke kaina. Shiru duk muka babu ruwansa, abincinsa kawai yake ci cikin nutsuwa yana yi yana duba wayarsa. Yana daddanna ta. Ji ne ya ce mu ba tare da ya kallon ba, "Za ki iya zuba min ruwa a cups, please?" Na aje waya na sako na ɗauki ruwan da Karima ta kawo da lemu na zuba masa, sannan na ce, "Lemu fa?" Ya ɗan saci kallo na, wani kalar kallo ya mini kafin ya ce, "Sai na gama zan sha. Ke baki cin abincin ba ki ci wani abin batun da na zo." Ina rufe jarkar ruwan na ce, "Ni bana cin abincin rana." Zara ido ya ce, "Because?" Na koma mazauni na ce, "Ra'ayina ne kakam. Sai bayan sallar magariba zan ci, daga nan sai safe kuma." Jinjina kai kafin ya ɗan kallon sama da ƙasa ya ce, "Kuma ke ƙiba abinki?" Kallon kaina ne na ce, "Ni ce ma nake ƙiba? Bacin duk karatu ya ramar da ni." Na faɗa yana turo baki. Murmushi ya ce, "Jinki nake yi. Kin yi rama amma ba da yawa ba. Duk da na yarda karatu zai iya ramar da ke, amma deep down akwai wani abin ko?" Da ɗan harare sa kaɗan na ce, "A'a, babu komai, karatun ne kawai." Ruwan ya sha ya ce, "In kika sake hararata za ki sani." Na ɗan murguɗa baki gefe ina duba wayata na ga miss call ɗin Wasila tun da azan ta kira ni. Na ji ya ce, "Me Faisal ya gaya miki ɗazun?" Na ce, "Oh, na ma manta, ka tambaye sa mana." Murmushi ya ce, "Baki manta ba, ki dai gaya min." Ne masa wani kallo na ce, "Me ya ce to?" Ajiye plate ɗin yayi da ya ci rabin abincin yana zuba lemu da kanshi ce, "Ba cewa yayi kin rikita ni ba kuma ki kula masa da ni ba saboda yana ji da ni, ko ba haka ya ce ba?" Zara ido na ce, "Ashe kasa kunne kai kana jin me yake faɗa?" Ya ce, "To ai ban ji kin ce masa zaki kula da ni ɗin ba." Na ɗauke ina cewa, "Gashi nan na baka abinci kana ci." Murmushi yana koma cikin kujera ya jingina ya min ƙuri kafin ya ce, "Wannan yayi kaɗan gaskiya." Na ɓata fuska na ce, "To me zan yi maka? Ka zo ne maka, ka zo na maka sanda zuwa, na tarbe ka da abin sha, sannan na kawo maka abinci, gashi nan ma ina maka fira." Dariya ya kaɗan ya ce, "Haka ne kuma. Daman Annabi ya ce ka fara tarbar baƙonka da abin sha kafin komai. Na gode sosai, Allah ya miki albarka." Na sadda kaina, guntun murmushi yana son fitowa a fuskata ƙasa ƙasa na ce, "Amin." Duk sai muka shiru ina jujjuya wayata yayin da nake jin kaifin idanunsa a kaina waɗanda suke sa ni jin duk a ɗaure nake. Gajiya ne na ɓata fuska ina kallon sa na ce, "Don Allah ka daina, wallahi ni a takure nake in kana kallo na." Murmushi saki mai ɗan karen kyawu da ya daki zuciyata. Na kasa kauda idona akan sa, lumshe idon sa yana kallon agogon da ke ɗaure tsintsiyar hannunsa ta kamfanin Swiss Brown Colo ya ce, "Sai dai ki haƙuri, ba laifi na ba ne ba." Na ce, "Kamar ya ba laifinka ba ne ba? Ba ina ruwanka ba ne ba kuma a jikinka suke?" Ya shafa kanshi na murmushi ya ce, "To ai bana sanin suna kallon naki. Ki musu kashe da kila su daina." Na turo baki ina murguɗa shi, zaro idanunsa ya ce, "Harara ta kike yi?" Kamar zan kuka na ce, "To ba kai ba ne ba?" Wani yam ya ji cikin kansa ya ɗaure yana ɗan shan murya ce, "Zo nan." Ido na duk na fiddo waje na ce, "To ka yi haƙuri, ni dai ka bar ni don Allah." Ya sake ɗaure fuska amma cikin ransa wani irin nishaɗi da farin ciki yake jin sa a cike ce, "Oh, kin fi so ni in zo kenan?" Hanna ne ya rufe ina nuƙu-nuƙu, fuskata kamar zan kuka sai motsa motsa nake a kujerar na ce, "A'a, ba sai ka zo ba, don Allah ka yi haƙuri na daina." Ganin zai taso yasa dai saurin miƙewa na dawo gefensa cikin tusita na raɓe can gefe. Ina ƙunƙunin kuka saboda wannan salon da yake min rikita ne yake har inda bana zato yana yi min. Sassauta fuskarsa ya ce, "Tsoro na kike yi?" Da girgiza kai. "To motsa motsan me kike yi ne? Kin makale a jikin kujera." Muryata da sanyi ƙalau na ce, "Ni dai ka bar ni kawai na koma wuri nan, a nan bana jin daɗi." Idansa sun wani juye yana jefa ta da wani irin shu'umin kallo. Da shi kan shi bai san ina yin su ba. Sauran daina kallon sa na turo baki ji na ya ce, "Na ga alamar da ya so yake da sha wannan bakin." Zabura ne yana saurin toshe baki na. Ido na duk a waje, tsoron samani ya kama ni. Ne saurin tashi har sannan hannuna yana saman baki na. Dariyarsa yake dannewa ya ce, "Dawo nan, karki sake ki fita." Ido na ya roro da kwalla na ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ba haka nake nufi ba, abin ne ya bi min jiki, amma zan daina, ba zan sake ba." Ganin ba za ta dawo ba yasa ya tashi ya nufo ni. Jiki na haure irin tsuma yake, ƙafafuna sun yi sanyi sosai. Dab da ni ya tsaya. Na ji ya kamo hannuna muka da muka zauna. Ya matso ni sosai har zuciyata tana buga, ban san wani irin so ba ne wannan mai wahalarwa ba. Haka na saba ba haka na saba yin sa ba, wannan yana matuƙar gajiyar da ni, yana sa ni jin kamar zan zare. Muryar ta yi sanyi sosai har sai da na lumshe ido na saboda yadda take ratsa ni ya ce, "Aisha na." Shagwaɓe fuska ne na ki amsa. Wani irin gauran numfashi ya sauke yana tallabo haɓata ya sake cewa, "Kallani nan, me yasa kike gudu na?" Ji ne zan narke a wurin na sunkuya da kaina yana girgiza kai alamun babu komai. Ajiyar zuciya ya ja ya ce.
In tambaye ki mana. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.